Alaikum wa rahmatullah. Barkamu da wannan lokaci, al'ummar duniya. Sunana Abdullahi Yunus daga babban cibiyar magani na Kashful Alil Islamic Medicine Center. Muna ba da magunguna masu inganci, mu ne ake mana take da laƙabi mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene. Ko kuma a babban birnin Kano, ƙarshen titin Zoo Road, kusa da Outpost Police Station, cikin tsohuwar tasha. A jihar Gombe, muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A babban birnin tarayyar Abuja, muna Kuje Tipper Garage, P&D Plaza. A jamhuriyar Nijar, za ku same mu a babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maradi. Muna ba da magunguna ne a bisa dukkan larurori da suka shafi al'umma, kama daga ɓangaren amosani hatta abin da ya shafi matsalolin sanyi, kama daga matsaloli na abin da ya shafi jinnu, kamar wanda aka sihirce shi, ko kuma aka masa sammu, ko iskokai suka shiga jikinsa, ko sihiri. Waɗannan matsaloli muna warwarewa da izinin Allah. Kamar wanda yake fama da matsala ta rashin lafiya, an yi gwaji ba a gano matsalar ba, ko kuma an yi ta magani amma babu dacewa, to ku tuntuɓe mu daga cibiyoyinmu, insha Allahu za ku samu magani. Kamar wanda yake fama da sihirul mahabba, ko sihirul takhyil, ko sihirul khumul, ko sihirul nazif, ko sihirul marad. Lamarin kasuwancinka ne ko aikin ofis ya taɓarɓare, aka sihirce ka, lamari ya ɓaci, ko kuma zaman aure ne ya gagara zama a dalilin sihiri ko iska ko sammu. Insha Allahu muna ba da magani kuma ana dacewa a bisa waɗannan matsaloli da muka lissafa. Kamar waɗanda suke fama da matsalolin sanyi, sanyi na infection, ko sanyi na gonorrhea, ko sanyi na syphilis, ko sanyi na genital herpes, ko sanyi mai hana haihuwa, ko mai sa ƙanƙancewar mazaƙuta, ko mai sa fitar da farin ruwa, ko mai sanya ƙuraje a jiki, ko mai sanya ƙaiƙayi a jiki a lokacin da aka yi wanka. Insha Allahu muna ba da magani. Sannan shi sanyi sunanta ɗaya ne, amma illolinta ta karkasu kashi-kashi, gida-gida. Akwai sanyi na amosani, akwai sanyi mai sanya warin baki, akwai sanyi mai saukowa ido ya lalata ido, akwai sanyi mai lalata ƙwan halitta, wato low sperm count. Wannan matsaloli ne da sanyi take haifarwa. Sannan akwai matsalar sanyi da yake zubar da gashi. Waɗannan matsaloli insha Allahu za mu ba da magani kuma za a dace a duk inda kuke a faɗin duniya. Ita matsalar sanyi tana sanya raunin gaba ga maza masu iyali, tana haifar da matsala ta saurin inzali, sannan kuma tana hana haihuwa domin lalata ƙwan halitta take. Ina magidanta waɗanda suke fama da matsala ta raunin mazaƙuta, waɗanda suke fama da quick ejaculation, matsalar saurin inzali, ku tuntuɓe mu a cibiyoyinmu, za mu ba ku magunguna kuma insha Allahu za ku dace. Ina waɗanda suke da ƙarancin al'aura, waɗanda suke da short penis, muna ba da magani kuma insha Allahu ana dacewa da waɗannan matsaloli. Kamar waɗanda suke da rauni ɓangaren rashin ƙarfi, muna ba da magani kuma za a ji daɗin zama insha Allah. Domin idan ya zamanto babu wannan, lalle ko zaman aure zai yi ba daɗi, sannan kuma ba za a taɓa samun nutsuwa da kuma kwanciyar hankali a tsakanin ma'aurata ba. Ina masu fama da matsalar ciwon olsa, gastric, olsa ta ƙirji ko olsa ta ciki ko olsa ta gadon baya, olsa ko tana hana ka cin abu mai yaji ko abu mai gas, ka tuntuɓe mu a cibiyarmu, ko kuma a wata ƙasar kake ko a nan Najeriya, za ku iya ɗaukan waɗannan lambobin namu ku tuntuɓe mu, za mu tura muku magani kuma za ka rabu da olsa gaba ɗaya insha Allahu a rayuwarka. Na waɗanda 'ya'yansu suke fitsarin kwance, wata ma har ta girma, wata har ta yi aure, amma har yanzu bata bar fitsarin kwance ba. Muna ba da magani a cikin sati ɗaya za a rabu da wannan matsalar insha Allahu. Ina waɗanda suke fama da basir mai tsiro, wato hemorrhoid, basir mai tsiro mai ɗigar jini, ko kuma basir da zai hana mutum, zai hana bahaya. Insha Allahu za mu ba da maganin basir mai tsiro kuma za a dace a rabu da wannan matsalar baki ɗaya. Ina waɗanda suke fama da matsalar typhoid, matsalar malaria, matsalar wato ainihin matsalar typhoid da malaria yana da symptoms mai sa ciwon kai, jin ɗaci a cikin baki, rashin jin ɗanɗanon abinci, kasalan jiki, Zazzaɓi da sauran matsaloli. Waɗannan duka matsala ce ta typhoid da malaria. Insha Allahu muna ba da magani kuma ana dacewa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin hadda, suna da yawan mantuwa a karatu? Muna ba da maganin fahamin karatu, kuma idan aka yi amfani da shi, lalle kuwa insha Allahu ƙwaƙwalwa za ta zamanto tana ɗaukan karatu. Za ka zamanto mai ƙarfin hadda, ko kuma za ki zamanto mai ƙarfin hadda a ɓangaren karatu. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis B ko A ko C? Muna ba da magani akan wannan matsalar, kuma mun ba wa dubunnan al'umma sun sha kuma sun warke. A ko ina kuke a faɗin duniya, a Najeriya ko a wata ƙasar, insha Allahu za mu tura muku magani. Ciwon ƙoda, wato ciwon hanta, duk muna ba da waɗannan magunguna. Ciwon ƙoda, cutar kidney, za mu baka magani kuma za ka dace ka warke insha Allahu. Ina masu fama da matsalar hawan jini, hypertension, depression? Muna ba da magani, shi ma ana dacewa insha Allahu a cikin ƙanƙanin lokaci. Kashful Alil ba mu tsaya a nan ba, muna ba da magani na ɓangaren abin da ya shafi jinnu, ɓangaren raunin mazaƙuta, ɓangaren matsalar ciwon ƙoda ko ciwon hanta ko kuma ciwon siga, diabetic. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon siga? Wani ya yi magani amma bai dace ba. Ku tuntuɓe mu a cibiyarmu ta Kashful Alil a jihar Kano ko a Maiduguri ko a Abuja ko kuma a Jamhuriyar Nijar a Maraɗi ko kuma a jihar Gombe ko kuma a duk inda kuke a faɗin duniya. Za mu tura muku magani ta hanyar driver ko kuma ta hanyar ba da saƙo ga jirgi. Insha Allahu kuma maganinku zai same ku har inda kuke, kuma za ku dace da maganin. Waɗanda suke fama da matsaloli na dukkan cututtuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Saboda haka shan magani ibada ne. Ga wannan fa'ida daga cibiyar Kashful Alil, ku yi amfani da shi, insha Allahu za ku ji daɗinsa. Ku samu kanamfari. Kanamfari shine ana kiranta a Larabce qaranful, a Turanci kuma clove. Ana amfani da shi a ƙasashe da dama kamar America, kamar ƙasar China. Ƙasar China har sabulun kanamfari ana yi domin ya yi amfani ga ciwo da kuma ƙurajen jiki. Ku samu man kanamfari, mai ciwon kunne a ɗiga masa, yana amfani ƙwarai da gaske. Mai matsalar ciwon haƙori a samu auduga a ɗiga man kanamfari sannan a saka a wajen, yana da amfani matuƙa ƙwarai da gaske. Ina mata waɗanda gashin kansu yake zubewa? Ku dafa kanamfari sannan ku wanke kan da shi, daga nan ku shafa man kanamfari a kan, insha Allahu za ku ji daɗinsa. Man kanamfari yana amfani ƙwarai da gaske masu yawa a jikin ɗan adam. Wannan kyauta ce kuma fa'ida ce daga cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center. Ku same mu a babban ofishinmu da ke Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarabawa, saman bene, ko kuma a jihar Kano za ku same mu, ko kuma a Jamhuriyar Niger, ko kuma a Abuja a daidai Kuje Tipper Garage, P&D Plaza, ko kuma a Jamhuriyar Niger, Gadan Malale, Biu Road, Ummi Plaza. Duk waɗannan wajaje za ku same mu, kuma za a ba ku kulawa ta musamman, sannan a ba ku magani da ya shafi matsalarku da kuma larurarku, sannan za ku zo da godiya. Cibiyar Kashful Alil ita ce cibiyar da ake mata take da laƙabi mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Lalle kuwa duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Kashful Alil ba zai yi nadama ba, sannan kuma zai zo da godiya tare da tallatawa wasu masu matsala. Cibiyarmu na Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin ilimi, bincike da nazari a kai, sai mun tabbatar da matsalarka sannan mu baka magani. Muna ba da magunguna akan dukkan larura, kama daga matsalar cutar zamani, ciwon hanta, ciwon ƙoda, matsalar hawan jini da kuma matsalar jinnu, iska, sihiri, sammu, wanda aka aikata shi, wanda aka masa sihiri, aka sihirce shi, ko lamarin kasuwancinsa, ko lamarin ofis, ko auratayyarsa ta taɓarɓare ta ɓaci. Ku tuntuɓe mu, za mu ba ku magani da wannan matsalar za ta warware kuma za ku warke insha Allahu, sannan ku ji daɗinsa a cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center.